Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 37. Tashi ki wanko fuskarki ki zo mu je ki ci abinci, ya faɗa mata a taƙaice. Da sauri ta miƙe tsaye ta shiga bedroom ɗinta. Straight bathroom ta shiga ta wanke fuskarta ta fito. Ta yi tsaye bakin ƙofar bedroom. Miƙewa ya yi. Ki taho mana. A hankali ta taka zuwa inda yake tsaye. Ya ciwon ki? Ya tambaye ta. Shiru ta babu amsa. Ƙura mata ido yayi yana cewa, in ba ki son mu ɓata, duk tambayar da na yi miki ki dinga bani amsa, kin ji ko? Ɗaga mashi kai ta yi. Kama hannunta ya suka kama hanyar waje. Har sun iso bakin ƙofa ya tsaya ya juyo kawai, sai ya manna ta da ƙirjin shi. Nan take ta fara kuka sosai wanda ya sa ya yi saurin sakinta. Wai an faɗa miki wani abu zan yi maki ne? Ba jiya na faɗa miki ban ƙara yi miki abin da ba ki so ba? Ya faɗa sannan ya fita daga ɗakin. Tana biye da shi sai goge fuskarta take da bayan hannunta. Yazid ya shiga part ɗin Mufida ya yi sallama, ta amsa mashi, kusa da ita ya je ya zauna. Sannan ita ma Dija ta shigo kanta ƙasa. Zo ki zauna nan, Mufida ta faɗa mata tana nuna mata kusa da Yazid. A hankali ta taka zuwa inda yake zaune amma sai ta zauna ƙasa. Ki zauna kan kujera mana don Allah. Kawai sai ki kama zama a ƙasa, in ji Mufida. A hankali ta miƙe ta zauna gefen Yazid, amma fa daga wajen shi. Yazid kallon Dija ya yi sannan ya kalli Mufida. Baby, ga ƙanwarki. Kar ki bari wata ta shiga tsakaninku, please baby. Ki ɗauke ta kamar 'yar uwarki, ya faɗa yana riƙe hannunta. Insha Allah zan yi ƙoƙari, ta faɗa cikin sanyin murya. Kiss Yazid ya yi wa kumatunta sannan ya juya ga Dija ita ma ya kama hannunta. Kin ga wannan yayarki ce, ya nuna mata Mufida sannan ya ci gaba da cewa, kar in kuskura in ji kin yi mata ba daidai ba. Ko me ta ce ki yi shi za ki yi, don na san ba za ta saka ki hanya mara kyau ba. Ki girmama ta, ai kin ga ba sa'arki ba ce, don haka kar in ji ko in gani raini ya shiga tsakaninku, kina ji na? Ya faɗa da muryar shi yana riƙe da hannunta. Da sauri ta ɗaga mishi kai hawaye na sauko mata. Wai kukan me kike kuma? Yazid ya tambaye ta. Da kamar kar ta amsa amma sai ta tuna maganar da ya faɗa mata sai cewa ta yi, gida, gidanmu nake so. Ta faɗa tana ƙarasa fashewa da kuka. Da sauri Mufida ta miƙe ta koma wurinta ta kama mata hannu. Da sauri Dija ta zare hannunta daga na Yazid ta maida cikin na Mufida. Hawayenta Mufida ta goge sannan ta ce, ba kin yi min alƙawarin za ki zauna da ni ba? I, Dija ta faɗa cikin kuka. To ki bar cewa gida za ki. Ai nan ne gidanki yanzu, kin ji? Ɗaga kanta ta yi. Mu je ki ci abinci, kin ji? To, ta faɗa sannan ta miƙe, daman kamar tana zaune kan ƙaya take ji. Kan dining suka zauna su biyu. Yazid ya relaxing yana kallon Mufida, kuma the more yana jin son tana ratsa zuciyar shi. Ina ma mata su gane wannan sirrin, ya faɗa cikin ranshi. Dan abin da Mufida ke yi ko da ba da gaske take ba ya wadatar da shi, don hakan na ƙara mishi son ta cikin ranshi. Pepper soup Mufida ta buɗe ta tura gaban Dija, nan ta fara ci tana shashsheka. Yazid miƙewa ya zo kan dining ya dafa kafaɗan Mufida sannan ya ce, Baby, bari in je in kwanta. Ku dinga shiryawa za mu wuce after lunch, ya faɗa mata sannan ya bar wajen. Hakan ya ba wa Dija damar sakin jikinta ta ci ta sha ta ƙoshi, don tana jin ta a sake, tana tare da Mufida. Yazid na komawa ya kira Hajiya ƙarama yana faɗa mata ta roƙar mashi Dad ya amince ya bar Dija nan Kano, don Hajiya ƙarama ta ce ba ta san zancen ba. Ɗan marairaice fuska ya sannan ya ce, in bar ta wajen ki mana, ni wallahi ba na son tafiya da ita. Na fi son hakan. No, ka tafi da ita kawai shi ya fi, ta sake faɗa mishi. Yanzu in zo da su nan gidan kafin mu wuce? Ya tambaye ta yana addu'ar Allah ya sa ta ce kawai su wuce. Ta ce bari ta tambayi Anty. Zan kira ka, ta faɗa mashi sannan ta katse wayar. Yana tuƙi yana fira da Mufida, amma yana kallon Dija ta mirror. Dija ta ƙura wa waje ɗaya ido tana tunani. Ba komai take tunani ba illa ɗaukar da ta ga Yazid ya yi wa Mufida, abin ya mugun ɗaure mata kai. Tambayar da take wa kanta shine bai taɓa yi wa Mufida abin da ya yi mata ba. Ƙilan, ta faɗa cikin ranta don ta tabbatar da ya taɓa shayar da ita wannan azabar ko a mafarki ba za ta yarda ya riƙe mata hannu ba, balle ya zagaya ya saka hannu ya ɗauke ta.
Kuma ta amince. Ɗan ajiyar zuciya ta saki tana sake direction ɗin tunaninta zuwa inda za su, kawai sai ta fara addu'ar Allah ya sa gida zai maida ta, don ko a lahira ba ta fatan zama ga ta ga shi, kwata-kwata ba ta son shi. Kusa da inda take Mufida ce ta juyo ta kalle ta tare da sakar mata murmushi, ta sadda kanta ƙasa ba tare da ta maida mata martani ba, don wani irin kallon mamaki kawai take mata. Ƙarfe 7 saura suka isa garin Abuja, inda ya saba yi musu take away duk sanda suka je outing da Mufida. Ko duk sanda baya son ta sha wahalar dafa abinci, ya yi parking. Riƙe wa Mufida hannu ya yi tare da yi mata kiss a hannu, sannan ya ce, "Sugar, me za ki ci?" Ya tambaye ta duk da ya san her favourite. Ta faɗa tana dariya, at the same time tana ɗaga mashi gira ɗaya. Dariya shi ma ya ce, "Daman na sani, kawai don in fita haƙƙinki ya sa na tambaye ki," ya faɗa mata. Juyawa ya yi yana kallon Dija da kanta ke ƙasa don tunda ta ga ya riƙe mata hannu ta sadda kanta ƙasa. "Small baby, me za ki ci?" Ya tambaye ta yana murmushi ko za ta ɗaga kai sama su ɗan haɗa ido, amma ko ɗaga kai ba ta yi ba balle ta amsa mashi. Ƙara maimaita tambayar ya yi amma ba amsa. Mufida ce ta juyo daga inda take zaune ta ce, "Dear, me kike sha'awar ci?" Ta tambaye ta cikin natsuwa. A hankali ta ɗaga kai tana kallon Mufida ta ce, "Babu komai," ta amsa mata in one word, ta maida kanta ƙasa. Kallonta Yazid ya yi na kusan sakan 10 sannan ya fita daga cikin motar. Wajen minti 25 ya fito da leda ya buɗe baya ya ajiye gefen Dija, sannan ya shiga suka kama hanyar CBN Quarters. Suna shiga gate Dija ta buɗe baki tana kallon sabon wurinta, don duk da dare ne tamkar rana don wurin ƙal da haske. Parking lot ya yi parking sannan ya fito Mufida ta fito. Dija kam tana zaune ba ta fito ba. Sai da ya buɗe boot ya ɗauko jakarta sannan ya buɗe mata ƙofa ta yi saurin fitowa. Halayyarta yana ba su dariya. In ba ku mance ba, Yazid yana da flat a CBN Quarters wanda yake da four bedrooms kuma komi akwai a ciki. To part ɗin shi ya shiga yana jan bag ɗinta. Mufida ma shiga ta yi, Dija na tafiya a hankali tana kalle-kalle sannan ta shiga ciki. Yazid na rufe ƙofa ya ajiye jakar ya nufi inda Mufida ke tsaye. Wani irin hug ya yi mata ta baya yana kissing wuyanta. Da sauri Mufida ta fara cewa, "Please baby, stop. Kar matarka ta gani, please mana," ta faɗa a hankali. Dija ji ta yi kamar ta yi tsuntsu ta tashi saboda kunya, amma kuma hakan bai hana ta kallon su kamar ta samu TV ba. "Baby, ka daina mana," in ji Mufida. "I miss your body, baby," ya faɗa yana shafa jikinta. Ya ɗan saci kallon Dija ta wutsiyar ido, suka yi ido huɗu ya ɗaga mata gira ɗaya, da sauri ta ɗauke kanta. Kiss ya yi wa goshinta, ya ɗauki jakarta ya kama hannun Dija. Mufida relaxing ta yi kan sofa tana mai jin daɗi sannan tana gode wa Allah da mijinta bai wani canza mata ba bayan ya ƙara aure, duk da ta san yana son Dija sosai, amma yana ƙoƙarin kar ya ɓata mata. "Ya Rabbi ka sa in ci wannan jarabawar," ta faɗa cikin ranta, tana kallon Yazid da Dija sun yi wani corridor. Dija na tafiya jikinta na rawa saboda yadda ya riƙe mata hannu. Tana tuna yadda ya yi wa Mufida. Ɗaya daga cikin doors da ke inda suke ya buɗe ta ga haɗaɗɗen ɗaki da komai. Ajiye bag ɗin ya yi yana kallon yadda take kallon ɗakin. Bata ankara ba ya rungume ta. Daman hawaye ba su tsaya a idanuwanta ba. Da sauri ya ɗora hannu kan bakin shi yana cewa, "Shh." Nan take ta haɗiye kukan. Ɗan ɗaga kai yayi yana kallon boobs ɗinta da suka fito by force bayan haihuwar da ta yi. A hankali ya ɗaga hannun shi ɗaya ya ɗora sama, ɗayan hannun shi na riƙe da waist ɗinta. Ai kam kasa haɗiye kukan ta yi ta fara kuka tana cewa, "Don Allah." Bata ida ba ya ƙara ɗora hannu kan bakin shi yana cewa, "Na ce ki yi min shiru tunda baki iya magana ba," ya faɗa yana taɓa boobs ɗinta. Cikin kuka ta fara cewa, "Na iya magana." Ɗan saurarawa yana cewa, "Ni ban shaida ba tunda in na yi miki magana ba ki amsa min," ya faɗa yana kallon yadda idanuwanta suka yi. "Na iya, shi ne na ce ni ban san kin iya ba, ka yi haƙuri," ta faɗa cikin kuka. Ko kaɗan bai son ganin hawayenta suna sanya shi ya ji zafi a ranshi, don gani yake yi yanzu ba sauran kuka. A hankali ya zare hannun shi daga inda ya ajiye su ya riƙe shoulder ɗinta. "Ki kalle ni," ya umarce ta. Da sauri ta ɗaga kai ta zura mashi ido. "Kina son in yi miki abin da na yi miki a gidanmu?"
Bai ida ba ta ƙara fashewa da kuka tana girgiza mashi kai. "Kina so?" Ƙara girgiza mashi kai ta yi. "To daga yau duk ranar da na yi miki magana baki amsa min ba, to ki tabbatar sai na yi miki sau biyar, kina ji na?" Da sauri ta gyaɗa mashi kai. "Na fi son ki dinga bani amsa da baki ba da kai ba." "To," ta faɗa tana karkarwar jiki sabida tsoro. "Kuma duk ranar da na ce ki abu kika ƙi yi, to ki sani babu mai hana ni yi maki sau biyar, kin ji ko?" Da sauri ta ce "I." "Good. Yanzu ki yi sauri ki shiga wanka ki sake kaya ki fito mu je mu ci abinci." Bai ƙarasa ba. "To," tana juyawa. Bayanta ya bi da kallo dariya na neman kubce mashi. Sai da ta shiga bathroom ya fita. Ɗakin su da Mufida ya shiga bayan ya umarci Mufida ta tashi ta yi sallah. Wanka ya shiga ya rama sallolin da ake bin shi. Ita ma Mufida bayan sun idar, Mufida ta miƙe ta buɗe wardrobe ta fara fiddo kayan Yazid da ke cikin wardrobe ɗin. Addu'a ya shafa ya kalle ta yana cewa, "Baby, ina za ki kai kayana?" "Ɗakinka," ta amsa mashi a taƙaice. "To ba nan ba ne ɗakina?" "No, ka san yanzu dole mu raba ɗakin. Yanzu mu biyu ne," ta faɗa tana ida kwaso sauran. "Amma please baby, da kin bar kayan nan. Kin yi complain akan ƙarantar yarinyar nan. So ko kaɗan ba zaman mata da miji za mu yi ba. Zan ƙyale ta na wani lokaci kafin wani abin ya ƙara shiga tsakaninmu. So please kar ki ce haka," ya faɗa kamar zai yi mata kuka. Ɗan murmushi ta yi tana cewa, "Kawai ina so na yi abin da ya kamata ne, ka san babu ruwan Musulunci da dalilinka. Ni dai raba kwana za a yi," ta faɗa tana zipping bag da ta tura kayan shi ciki. Ɗan haɗa kai da gwiwa ya yi, sannan ya ɗaga kai ya ce, "To na ji. Na raba kwana ɗai-ɗaya, ke kwana ɗaya ita ɗaya," ya faɗa kamar bai son raba ɗaiɗayan. "Dear, ɗaya bai yi kaɗan ba?" Bata ida ba ya katse ta da cewa, "A'a, haka nake so. Kuma a kan abinci ya za mu yi kenan?" "Na sani, kuma ke ma kin san babu abin da za ta iya. Ko in sa su Mom su samo mai aiki?" Ya tambaye ta. Ɗan murmushi ta ƙara yi sannan ta ce, "Kar ka damu akan hakan. Kawai za mu dinga shiga kicin tare ina nuna mata what to do," ta faɗa calmly. Lumshe idanuwa Yazid ya yi yana cewa, "Baby, kina yin hakan ne saboda ni?" A hankali ta ɗaga mashi kai tana cewa, "Eh." Da sauri ya miƙe ya rungume ta yana murna. "Baby, babu kamar ki, Allah ya yi miki albarka. In dai aljanna yana ƙafata na ɗaga miki ki shige kawai," ya faɗa yana farin ciki. "Baby, jin daɗi na kyauta wa matarka ne ko?" Da sauri ya rufe bakinta da nashi yana kissing ɗinta. "Kawai kina bani mamaki ne, kina nuna min wace ce ke. Maza da dama ba su gane irin halin matan da suka aura sai sadda ƙaddara ta faɗa musu. Yanzu na ƙara sanin ko ke wace ce. Ina son ki sosai. Allah ya sa ki farin ciki fiye da yadda kika saka ni. Ina son ki." Magana ya dinga yi har sai da Mufida ta rufe mashi baki. Ɗaukar ta yi suka yi falo inda suka tarar da Dija tsaye sanye da blue Arabian gown kamar wacce za ta unguwa. Bai jira Mufida ko ina ba sai kan dining. Dija da ke tsaye ya zo ita ma ya ɗauke ta, ai kam ta yi tsuru-tsuru saboda fargaba. Ajiye ta ya kan dining yana dariya cikin ranshi yana cewa, "Wata rana da kanki za ki ce in ɗauke ki." Mufida miƙewa ta yi don ta jera masa abinci ya ce, "Sweetheart, ki zauna," ya faɗa mata. Sannan ya shiga kicin ya ɗauko plate. Dija dai kanta ƙasa ko ɗaga kai ba ta yi ba har ya dawo ya jera wa kowa abinci a gaban shi. Shi ma ya zuba nashi ya zauna suka fara ci. Amma Dija ba ta fara ci ba sai da suka haɗa ido. Ya ɗaga mata gira ɗaya sannan ta mai da hankali ta cinye tas. Ya zuba mata drink ta sha. Ita ma Mufida tana gamawa ta miƙe ta shiga bedroom ɗinta. Ta fito da jakar da kayan Yazid ke ciki ta shiga da shi cikin ɗaya daga cikin bedroom. Ta jera mashi sannan ta fito ta tarar da Yazid ya ƙwace plate yana wankewa. Kicin ta shiga ta rungume shi ta baya tana cewa, "Baby, good night." Juyowa ya yi ya kalle ta, yana goge hannayen shi da jeans da ke jikin shi yana cewa, "Wane good night babu ke kusa da ni?" Dariya kawai ta yi ta fito ta bar shi har lokacin Dija na zaune kan dining. Kamar a ce mata ta miƙe. Wurinta Mufida ta je ta dafa kafaɗarta sannan ta ce, "Dear, sai da safe." A hankali Dija ta miƙe tana cewa, "Anty, wurinki zan kwanta." Dariya Mufida ta yi tana cewa, "Ina fa, ai ɗakin ki za ki kwanta." Da sauri ta girgiza kai hawaye na taruwa tana cewa, "Don Allah wajenki zan kwanta, tsoro nake ji." Ta faɗa hawayen da suka taru suna zubowa. Kujerar kusa da ita Mufida ta zauna tana cewa, "Dear, ke fa yanzu matar aure ce, dole za ki zauna ɗakinki kuma ki bi umarnin mijinki." Kai Dija ta dinga girgizawa kamar ƙadangare tana cewa, A'a don Allah ni ban so, bin ki zan yi, ta faɗa tana fashewa da kuka. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za.